Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yawa, gaskiya Allah ban so yi magana ba, amma saboda murna bai yiwuwa mu zama wannan zawiya mu tashi ba ku ji ni ba. To ni ma yadda harkarmu da ke tafiya ya yi magana ya isa, shi maganarsa kawai ya isa, shi ne tsarin tafiyanmu. Kuma shi kuma kamar yadda nake fada kullum, afsahu minni lisana, don saboda shi ladabi za mu bar haka. Amma wannan Sheikh Muhammadu Mansur shi dan uwana ne, abokina ne, tagwaye na ke cewa.
Hassan da Hussein.
Yan ɗaya? Yan biyu. Shi yana nan, ni na Burkina. To ni Hausa na ba kyau, amma za mu tsaya nan mu yi addu'a. Duk wanda ke wannan wuri, muna roƙon Allah, Allah ya kara muku nasara. Allah ya muku babban fatahi. Allah ya sa albarkacin wannan ziyara za mu sake dawowa don kowa cikin nema, cikin alkhairi, cikin komi, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kowa ya hadara niyya da Shehu Mansur yana da magana yayi, shi babban shehun mu ya cika muna addu'a insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za mu so Saidi ya gaisa da Shehu kuma ya wa 'yan uwa godiya, dan shi ne shugaban a nan. Duk abin da muke yi na harkar mu na ɗariƙa ko faida, to shi Allah ya ba mu ya zama shugaban mu. Muna tashi mu tafi Madina Kaulaha, in 'ya'yan Shehu sun zo muna zuwa mu gaishe su. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo jikar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Sayyida Nafisatu Sisi, diyar Sayyida Fatimatu Zahra, babban 'yar Shehu Ibrahim, wadda ita ce kanwa wurin Sheikh Imam Hassan Sisi. Akwai wani shehin mu a nan ana kiran shi a Sheikh Lawal Barawo. To sai Shehu ya aura masa ita. Kaset ɗin auren ma yana nan a wurin ran da Shehu yake ɗaura mata aure da shi. To sai ya zama an haife su a nan garin namu, sun taso cikinmu kuma Hausawa. To sai muka ga cewa wannan Shehu ne ya ba mu su, mu riƙe su, su zama jagororinmu a cikin harkar mu na faila. To duk abin da muke da ƙarami da babba, shi baya yin kiwuya. Yanzu haka bai san da wannan abun ba fa. Da yamma bayan la'asar wallahi na gaya masa za mu, ya ce to shi kenan. Muka tashi tare da shi muka je Barnawa, sai muka zo nan. Har yanzu bai je gida ba. Ya ce yana so ya zo ya gan ku a gaisa. Saboda haka zan so a gaisa. Shi kuma Malam Ahmad da aka faɗi, wannan shaƙiƙi na ne. Su an haife mu mun taso ma su suna Kaulaha wurin Maulana Sheikh Muhammad Nazir Niass, nan suka yi karatu. Sun je Madina tun sai yana nan radiyallahu anhu. Wannan Alhaji Aminu Muhammad, ayyukan nan da aka gani yana tafiya na zawiya nan duka ƙoƙarinsa ne. Kullum da aljihunsa da ƙarfinsa da shawararsa ake tafiyar da wannan al'amari. Yanzu bayan ya ƙare wannan aiki, yanzu kaga kamun na zo nan ne so ɗaya, shi ya zo so 10. Da yana da fushi ma zai ƙyale ni ya tafi abin shi, saboda ana ta yin aikin ni ba na zuwa, amma shi kullum ya taso ofis sai ya zo. Kwanan nan ma Allah ya taimaka ya samu ƙarin girma a wurin aiki. To kwana 5 da ya wuce yake magana, tun da zawiya ya kai haka, ga gida da ake yi, ya ɗauko miliyan 1 ya kawo, ya ce to a ci gaba da aikin da za a yi. Shi kuma wannan babanmu ne, limami ne kuma malaminmu ne. Shi Malam Salisu Sufi, shi ma ya ji labari, bai san da zuwan ba, amma da ya ji labari sai ya zo. Kuma duk wanda ya zo nan ya gamsu da ganin ku da jin maganar ku. Saboda maganar da shi Dr. Sheikh Khalid Saleh ya yi, magana ne na zuciya. Wai Laraba suna ce alkalamu iza kharaja min alqalbi dakhala fil qalb, wa iza kharaja min al-lisan hadduhu al-azan. Magana in ta fito daga zuciya, zuciya take nema ta fada. In ta fito daga harshe, kunnuwa take nema. Saboda haka maganganun shi duk za mu ji maganganun a cikin zuciyarmu yake. Magana ce wadda bata shafi kowa ba. An gane, kowace jama'a suna da yarensu.
So ya lura cewa wannan wani yare ne aka yi amfani da shi. Kar wani ya je ya fita da maganan, ko kuma masu kallon recording su ce ai an ce kaza kaza walimla wa ainihin yau ma ainihin Muhammadin kaza kaza. Wata rana wani mutumin Kano, Shehu ya zo Kano, dattijo, sai ya ɗauko sandar sai ya dogaro, sai ya fito ya zo inda Shehu yake a gidan sarki. Shehu yana ciki, sai yana aina Muhammadin Rasul, aina Muhammadin Rasul, aina Muhammadin Rasul. Sai wani malami yana gefe sai ce huwa laysa bi Muhammadin Rasul wa inna ma huwa ba'dul ulama faqat. Wannan da kake tambaya ba Muhammadin Rasul ba ne, wani ne daga cikin malamai kawai. Sai ya jiyo ya kalle shi ce uskut ya jahil wa illa sa'uwajjihuka darban bi asaya hazi. Innani wallahi ra'aytu fi nawmati al-bariha bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam nazala bi Kano fasdahama alaihi jammun gafirun minan nas yatabarrakuna bi ولذلك أتيت من قريتي لأصدق رؤياي وقد صادقتها وأنت تكذبني. To mutum ya san irin waɗannan abubuwan, ya san ana yi da yawa mutane da suke so su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shehunan su suke gani. Wani kuma sai ga wani sahabi, wani kuma sai ga gashi nan dai. Yanzu misali wanda suke ganin Allah, za a tambaye su a cewa suka gani, aka ce Allah. Ahmad bin Hanbal ya ga Allah sau 99 yayi ya gan shi. Saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka wani mutum, kana so ka ga annabi, sai ya nuna maka mutumin a bacci, in da kana wasa da mutumin ka daina, amma ba zai yiwu ka faɗa ba dan kar wani abu ya faru. Shi yasa Dr. Munir ya hikima da yake Allah ya bashi hikima dama a san shi akwai. Saboda haka za mu so sai ya gaisa da shehunan da kuma yan uwa. To sannan akwai Malam Muhammad Nazir zo, shi ya rubuta tarhibi na zuwan baki. In ka karanta tarhibi sai shi sai dai sai ya yi godiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kamar, afwan. Dan ya yi haka.
أهلا بسر أتى من خالق البشر، أهلا بنور أتى من أحمد القمر، أهلا بكنز أتى من خاتم النجب، أهلا بظل أتى من فيضنا الخصر. لم يحبب القلب شيئا مثل ودته، ولم تر العين من يثنيه في الشير. يزداد قلبي جنونا إن نظرت له، فالعين مني لا تخلو من النظر. قد زادني وجهه الحسان ودته، وزادني مدحه برق من المطر. نفس المحب على المحبوب فانية، دمعي لغير حبيبي لا بمنفجر. فالحب يقتلني قتلا ويدفنني في عالم العشق حقا بلا أثر. لا عيب إن مت موت العاشقين كما مات الفتى في هوى ليلى بمستطر. إني أبيت بليل التم أنشده أحيا حياة بذكراه مدى العمر. أعني به عارفا بالله ذا الحكم، مولاي خالدا صان مجمع القدر، مجمع القدر. أعني به أعني وليا وفهدا ضيغم الأسد، مولى غوث البرايا ممد الأولياء عمري. نعم ابن شيخي إبراهيم معتمدي، ذو العلم بين كليم الله والكدر. نعم ابن شيخي إبراهيم معتمدي، ذو العلم بين كليم الله والكدر. شيخ صبور تقي زاهد ورع، شيخ صفوه سموه من غو قدر. شيخ خبير نجيب الله في النجب، إن الكواكب لا يشبهن بالقمر. أراه لؤلؤة، أراه جوهرة، زمردا ذهبا ياقوتة الدرر. دنيا وأخرى أرجي أن أقربه، قربا بلا صرف أزمان ولا جيري. لم ينسن اليوم في الأيام ودته، والله لا أدري حبا سوى الظفر. إني أبلغ أصحاب السلام على مولاي خالد شيخي صاحب القدر. أنهي سلامي إلى إرنيننا الأسدي، أعني به برهام فرفيسنا المقري. وحبيب قلبي خليلي سيدي أمدي علي سيسا حفيد الشيخ ذي القفري. هذا ثناء من ابن الحاج أحمد بن موسى نذيرك فاقبل كل ذا الكبر. يا ربي يا ربي يا رباه صل على نبيك المنحمن السيد القمر والآل والصحب والأتباع كلهم كلهم عديد نبت من الأوراق والشجر. ثم الرداء عن أبي العباس سيدنا عديد ماء من الأبحار والنهر. وكذا الرداء عن أبي إسحاق مرشدنا مداح خير البرايا قرة الغرر. حق قدره ومقداره العظيم.
Sai dai zai gaisa da yan uwa kuma.
Ma Naziru ana kira.
Akwai Alhaji Haruna Ciyaman, shi ma yana tare da Alhaji Aminu a cikin masu taimakawa, masu hidimta ma wannan zawiya. Shi bai samu zuwa ba, yana Abuja yanzu haka. Akan kula, bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى همة الشيخ اهد لنا بهذا المحضر والقاء في بنزلتنا بسفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah, muna gode masa allazi bi fadlihi wa imtinanihi yasuqu sa'adatu ila man yuridu liman sabaqa lahu sa'adatu fil azal wa yuniluhum al muradu fa kullu sada. Muna gode ma Allah tabaraka ta'ala da Allah ya koro mana wa'annan bayin Allah manya daga gari Burkina, gari mai nisa, suka shigo nan gari, garin Kaduna ko ƙasar Najeriya, ba dan komai ba sai dan Allah. Sun shigo zuwa masoyinsu a cikin Allah, ba dan siyasa ba, ba dan kasuwanci ba. Maza sallam yana a hadisul kursi yana cewa, maza sallam ya ce, Allah na cewa tabaraka ta'ala: wajabat muhabbati lil mutahabina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya. Wannan manyan baki namu, wannan hadisi ya tabbata akan su, soyayyar Allah ta tabbata akan su, lil mutahabina fiya, suna son mu nan Kaduna ba su ma samu ba. Allah ya saka da Professor Bakari, shine sanadin zuwa wurin mu nan garin Kaduna, kuma shi ya sanadin haduwar mu a wannan zawiya mai albarka, zawiya Shehu Mansur, wanda Allah ya kara albarka. Tabbas alhamdulillah, Allah tabaraka tana cewa hadisi kursi: inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahatun ala fata'arradu laha la'allahu an yusibukum nafahatul ilahiyyati wa tusiduna sa'atan la shaqata ba'da abadan. Wannan irin wannan zama, zama ne wanda ake samun nafaha ilahiyya, zama ne wanda ba tsara shi ba, zama ne wanda ba san da shi ba, ba mu san da shi ba, ba san da shi ba. Daga jiya zuwa yau ne Allah ya tabbatar da wannan zama. Wannan shine irin nafaha ilahiyya da take zuwa a cikin shekara wanda babu wanda ke tsara ta, amma in ta tsaru Allah ya tabbatar da ita, ana samun albarka, ana samun madadi, ana samun kuma ɗauke abubuwa a gari. Duk wata masifa da wani tashi hankali Allah ka ɗauke shi. Bayan Allah suna cewa idza tanafasa al-arif fi baldatin rafa al-bala an ahliha 40 sana. Yace idan arifi masanin Allah ya shigo gari ya samu masoya ya yi farin ciki, to Allah yakan ɗauke bala'i a cikin garin shekara 40. Amma wala yakunu zalika illa bil mahabbatil khas wal ikram min ahli tilka al baldati. Wannan ɗauke bala'in, bawan Allah ya shigo gari ya farin ciki, sai mutanen garin sun tarbe shi da farin ciki da soyayya da karamci. Wannan karamcin Shi ke ɗauke dukkanin damuwa da yake cikin garin. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala albarkan wayannan waliyai bayan Allah da suka shigo mana a cikin wannan garin Kaduna. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa da yake cikin wannan garin Kaduna. Albarkan zuwan su, Allah ya kuma ya kammala wannan masallaci kamar da suka ce yadda suka shigo wannan zuwan, suna roƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ne na gaba su zo su iske ana cikin ni'imomi, an gama masallaci, an kammala shi, an sa AC, an sa komai da komai. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala inda Allah ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya, salimina ghanimina. Allah ya daga darajar su, ya ƙara musu madadi, ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu madadi. Mun ji madadi daga cikin faila, daga cikin Maulana Shehu Tijjani, daga cikin Maulana Shehu Ibrahim, ya kwarara maganganu masu daɗi wanda dama suna cikin zuciya, ya sosa mana zuciyoyin mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya daga kadarinsa da shi da ɗan uwansa, Allah ya ƙara musu madadi, Allah ya ƙara musu fatahi, Allah ya kare su a cikin tafiyoyinsu gaba ɗaya. Shehu Mansur kuma wannan namu ne, abin da take ciki a cikin alkhairi, a cikin komai da komai muna tare. Kuma ba za mu manta da Professor Makari da ya ƙoƙarin tsayawa akan wannan, ya so ya tsaya amma lalura ta harkoki ya riga ya alkawari. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya kare shi ma, Allah ya daga kadarinsa, Allah ya mai jagoranci cikin ayyukan da yake yi wurin daga addinin musulunci. Allah kuma biya mu kowa buƙatar sa barkan sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi dar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To sai dai Allah ya saka da alheri. Za mu roƙi a yi wa Profesa addu'a akan Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah ya ƙara tsare mana shi, Allah ya kiyaye shi daga kaidi kowane iri na mutane da na aljanu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu mun saba yin wani abu, in muka yi bako daga Allah mukan yi masa hadiya. Wannan al'adarmu ne, mun saba yi. Ban ga Malam Bashir ba, ban ga Balarabe ba, ban ga abin da aka saba yi ɗin nan sai a yi shi kamun su cika mana da addu'a. Alhaji Aminu, ban san ko akwai magana. Oh? To saboda haka kamun mu ba su su yi addu'a, abin da muka saba yi a zawiya a koda yaushe ɗin nan sai a yi ƙoƙari a yi shi na batun hadiya. Ina Mubarak?
كربا وثبت فيه الذكر والشوق والحب، نفى عن فؤادي أحمد الغم والكربا، وثبت فيه الذكر والشوق والحب. فإن رسول الله أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أخرق الهجبا، نفى عن فؤادي أحمد الغماء والكربا، وثبت فيه الذكر والشوق والحب. فإن رسول الله أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أخرق الحجباء، محمد محمود وأحمد حامد، عليه صلاة الله ما طهر القلب. محمد محمود وأحمد حامد، عليه صلاة الله ما طهر القلب. تأخر بعد الرسل وهو مقدم، فضد بضد حير العقل واللب. ويمرضني ذكراه طورا وتارة، يمرضني هذا كأحوال من حبا، تصير الجبال هيبة من جلاله. إذا لاح دكا فالتصم الغرام صبا. يلومونني جهلا وأيقنت أن من تجرع من معشار ما ذقته صبا، على أنني راض بأن قيل جاهل سفيه، وإن قالوا فتبا له تبا. إذا كنت تصفو لي وجنبك صالح، فقد طفئت ما أوقدوا كلهم حربا. رضيت به طول الزمان ودينه، وربي إلهي قد رضيت به ربا. فحسبي إلهي لم أرم نفع غيره ولا ضيره أخشى، فحسبي به حسبا. عليه صلاة الله، عليه صلاة الحق في كل لحظة، وتشمل أزواجا وتستغرق الصحبة. الله، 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 الله،
تحققت
أن الشيخ ظل وخاتم لأحمد ظل المصطفى وسلالته. تحققت أن الشيخ ظل وخاتم لأحمد ظل المصطفى وسلالته. به ختم الأفراد من كان غالبا على أمره في حكمه ومشيئته، فصار بذا عبد الإله وسيدا، وحامل سر الختم من قبل نشأته. فصار بذا عبد الإله وسيدا، وحامل سر الختم من قبل نشأته، وكنها وغيبا لا يقدر قدره، تستر في أوصافه وخلافته.
وكنها وغيبا لا يقدر قدره، تستر في أوصافه وخلافته، فمن قاده التصديق فلينح نحوه، ومن فاته فلينهو نحو شقاوته. لعمرك ما حب الخليل بأنة، ولا زفرة كلا ولا فيض عبرة. لعمرك ما حب الخليل بأنة، ولا زفرة كلا ولا فيض عبرة. ولكنه والله في القلب شعلة تؤججها الأشواق في كل لحظة. فإن كنت تهوى أن تهيم بحبه فبادر إلى ذات العلا العالية. فإن كنت تهوى أن تهيم بحبه فبادر إلى ذات الإله العالية، ولا تلتفت عنها إلى الغير واعتكف، وراقب شؤون الذات قبل الماشية. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا، وقلب الورى والذات فيه تجلت. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا، وقلب الورى والذات فيه تجلت. لا الله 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 الله
Yan uwa, mun ci lokaci da yawa, za mu dakata nan a yi addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا وللحاضرين أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا وعنهم أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا ولهم بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بخاتمية الخاتمية، اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم خذ بأيدينا إلى ما في خير الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم يسر لنا المطالب وحقق لنا المآرب بجاه الحبيب المعصوم صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.